رضي الله عنها قالت: أعدلتمونا بالكلب والحمار؟ لقد رأيتني مضطجعة على السرير، فيجيء النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيتوسط السرير فيصلي، فأكره أن أسنحه، فأنسل من قبل رجلي السرير حتى أنسل من لحافي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi. Yau muna 4 ga watan Zulhijja, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 31 ga watan 5 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar al-Imam al-Allama al-Hafiz Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 253, wanda muna cikin sharhin hadithin Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda a yau muka ce za mu yi magana akan tawilin da yawancin malamai suka yi wa hadisin Abu Zar, wanda ita na Aisha take cewa a cikinsa an daidaita su da kare da jaki. Wato an bawa mata hukunci irin hukuncin da aka bawa kare da jaki yayin da suka gitta ta gaban mai sallah wanda bai sa sutura ba. To amma kafin mu ci gaba da karatu, ina ga za mu yi ɗan tsokaci akan haɗuwar Idi da Juma'a, duk da cewa na san mun taɓa yi a baya, amma koyaushe ana buƙatar tunatarwa. Za mu yi koda ba mu yi mai tsawo ba irin wancan, da ina jin wancan mun kwashi awa ɗaya da wani abu muna bayani akan matsalar. To amma watakila wani shi yanzu ma ya fara jin maganar. Wasu abubuwan za a yi ta maimaita su, ko da an faɗa a sake faɗa a sake faɗa, saboda mun shiga wani lokaci na rigingimun da ba gaira ba dalili. Haka kawai waɗanda suke ɓatawa, masu ɓatawa ba don su sha ba, suka yi yawa a cikin sha'anin addini. Malinta ta zama kamar yadda Bahaushe yake cewa jamfa a Jos. Na ga ta fi ma jamfa, don sai ka je Jos ɗin sauran baka samu jamfa ba. Amma ita malantar ta zama ba ta da wahala. Yanzu nan da ka fara magana akan addini ka zama malam. Ko mai mutum yake yi, duk shirman da yake yi, da sakarcin da yake yi, da jahilcin da yake, inda zai fara magana akan addini, to sai ka ji ana cewa malamin nan. Kuma baka isa ka hana a faɗa masa haka ba. Haka za a yi ta faɗa, shi kuma zai yi ta huruwa kamar balan-balan akan cewa shi malam ne. Wannan mas'ala ta haɗuwar Juma'a da kuma Idi. Kun san Idi, ita ma Juma'a Idi ce. Idi ce ga musulmi da ake taruwa duk sati a yi sallah a masallacin Juma'a, wanda ya ɗara masallacin hamsa salawat tara mutane. Kuma za a yi wanka, a sako kaya masu kyau, a zo a yi huɗuba.
Saurari liman ya yi huɗuba, sannan a yi sallah, sannan a watsi. Haka ita ma idi ce, idi ce na mako-mako. To idan idi ya zo na sallar azumi, idul fitri, ko kuma sallar layya, ita ce wadda za mu shiga nan gaba ɗan kwanaki kaɗan. To idan idi ya zo daidai da ranar Juma'a, to yaya za a yi? To akwai hadisai da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu kuma daga sahabbansa, waɗanda suke bayanin irin abin da ya kamata a yi a wannan lokaci. Za mu karanta hadisan da suka tabbata. Akwai waɗanda da yawa ba su tabbata ba, amma akwai hadisai masu kyau a cikin wannan babi, kamar yadda Ali ibn al-Madini yake cewa: wa fi hadha al-bab ruwayat ahadithun bi isnadin jayyid, game da za mu zo mu ji. Saboda haka akwai hadisai masu kyau da aka ruwaito akan wannan mas'ala. Za mu ambaci hadisan, sannan mu ambaci maganganun malamai dangane da wannan hukunci, gwargwadon yadda lokaci zai bamu, ba tare da mun tsawaita ba insha Allah. Akwai hadisin Iyas ibn Abi Ramla, wanda yake cewa: shahidtu Muawiyah ibn Abi Sufyan wa huwa yas'alu Zaid ibn Arqam. Na halarci lokacin da Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu yake tambayar Zaid ibn Arqam, yace da shi: shahidta ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idain ijtama'a fi yawmin? Muawiya radiyallahu anhu ya tambayi Zaid ibn Arqam, yace: shin ka taɓa halartar lokacin da idi biyu suka haɗu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Sai Zaid ibn Arqam yace da shi: na'am, eh, na halarta. Sai Muawiya ya tambaye shi: kaifa sana? To ya annabi yayi a lokacin? Sai Zaid ibn Arqam yace da shi: sallal ida thumma rakhasa fil jum'ah wa qala: man sha'a an yusalli falyusalli. Annabi ya sallaci idi, wato ya jawo mutane sallar idi, sannan ya ba da sauƙi game da juma'a. Yace duk wanda kuma ya ga dama zai zo sallar juma'a sai ya zo ya sallah. Wato ya ba da sauƙi game da halartar juma'a, ya ce kuma wanda yake so ya ga dama zai zo, to sai ya zo ya yi sallar juma'a tare da liman. Wannan hadisi yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, Abu Dawud ya ruwaito shi, Nasa'i ya ruwaito shi a cikin littafansa Al-Mujtaba da Al-Kubra, Ibn Majah ya fitar da shi a cikin Sunan, hakanan Ad-Darimi, hakanan Ibn Khuzaima, hakanan Tayalisi, da malamai da dama sun fitar da wannan hadisi, kuma shine asahhu hadisin fi hadha al-bab, shi fi kowanne inganci akan wannan. A lafazin Imam Ahmad da Ibn Khuzaima, annabi ya ce: man sha'a an yujammi'a falyujammi'. Wanda yake son ko ya ga dama ya zo juma'a, to ya zo ya yi juma'a. Da aka yi wa Imam Ahmad tambaya akan wannan mas'ala, sai ya kafa hujja da wannan hadisin, wanda yake nuna cewa hadisin a gurinsa tabbatacce ne, kamar yadda yake cikin ruwayar al-Athram, yake cewa zai halarci sallar abin in ya halarci sallar idi ba dole sai ya halarci sallar juma'a ba, amma zai yi sallar azhar. A cikin sanadin wannan hadisi akwai Iyas ibn Abi Ramla, wanda Ibn Khuzaima yake cewa: la a'rifuhu bi jarhin bi adalatin wala jarh. Tabi'i ne, amma ba a ji wata magana a kansa ba, ko suka ko yabo, amma kuma tabi'i ne. Shi yasa Ibn al-Qattan a cikin Bayan al-Wahm wal Iham yace da shi majhul. Duk da kamar yadda muka ji, Imam Ahmad ya inganta shi wannan hadisi, duk da cewa ya biyo ta hanyar wannan tabi'i wanda ba a yi magana a kansa ba. Sai dai hadisai kuma da yawa waɗansu sun zo duk sun ƙarfafa wannan hadisi nashi, wanda yake nuna cewa wannan hadisi ne tabbatacce, domin tabi'i wanda yake ɗabakar tabi'ai yana da rangwame wajen suka sama da wanda zai zo bayansa. Kamar yadda aka sani, Shaidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa al-qurun al-mufaddala, wasu alƙarni da za a yi guda uku waɗanda suke da falala, ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin mutane wanda suka rayu a alƙarni na, sannan wanda suka biyo su, suka biyo bayan su, sannan wanda suka biyo bayan su. Wanda suka biyo bayan sahabbai su ne tabi'ai, suka samu shaida ta khairiyya. Sannan Annabi ya ce to daga nan kuma ƙarya za ta yaɗu. Saboda haka da yawa daga cikin malamai sun inganta wannan hadisi. Akwai hadisin Abu Huraira, amma sanadin da ya fi inganci a cikin ruwayarsa shine ruwayar Abu Salih mursalan, ba tare da ambatan Abu Huraira, wanda Abdurrazzaq ya fitar a cikin littafinsa Al-Musannaf, haka nan Al-Tahawi a cikin littafinsa Mushkil al-Athar, Al-Baihaqi a cikin Kitab as-Sunan, da surwaito hadisin daga Abu Salih Zakwan as-Samman, tabi'i ne, yake cewa idi biyu sun haɗu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A wasu ruwayar cewa idin layya da kuma wato ya haɗu da ranar Juma'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce innakum qad asabtum khairan wa dhikra, kun dace da alkhairi kuma kun dace da falala. Wa inna mujammi'una faman sha'a an yujammi'a falyujammi' wa man sha'a an yarji'a falyarji'. Annabi ce mu dai za mu yi Juma'a, wanda ya ga dama ya Juma'a tare da mu ya zo ya yi Juma'a tare, wanda kuma ya ga zai tafi to yayi tafiyarsa. Wannan sahha mursalan wa lam yasihha mawsulan. Akwai riwayar da ake ambatan Abu Huraira a cikin sanadin, amma wannan bata inganta ba. Duk hanyoyin da aka ruwaito da ambatan Abu Huraira bai inganta ba. Shi yasa da dama daga cikin malamai suka rinjayar da ruwayar mursala, kamar Imam Ahmad, kamar Abu Hatim a cikin Ilal da Daraqutni da sauransu. Wannan mursal ne sahih, in ka hada shi da wancan ruwaya ta Iyas ibn Abi Ramla, zaka zai ƙara ƙarfi ya zama hadisi ne wanda yake hasan. Sannan akwai hadisin Nu'man, wannan shi sahihi ne, sai duk da cewa ba a mas'alar ya zo ba, amma akwai ishara zuwa ga mas'alar. Hadisi ne na cikin Sahih Muslim, yana cikin kuma kutubus sunan, Sunanul Arba'a, yana cikin Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, sauran littattafai da dama. Shi ne hadisin Nu'man ibn Bashir da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya qara'u fil idaini wa fil jum'ati bi sabbih ismi rabbikal a'la wa hal ata 'ala al insan wa hal ataka hadithul ghashiya. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallar idi, idin azumi ko kuma idin layya, ya kasance yakan karanta sabbih isma rabbikal a'la a raka'ar farko, ya karanta hal ataka hadithul ghashiya a raka'a ta biyu. Hakanan a cikin juma'a ma yana karanta waɗannan surori a cikin raka'ar farko da ta biyu. Sai ya ce wa idza ijtama'a al-eid wal jumu'a fi yawmin wahidin yaqra'u bihima aidan fi as-salatayn. An-Nu'man ibn Bashir sai ya ce wa idza ijtama'a al-eid wal jum'atu, idan idi da juma'a suka haɗu a rana ɗaya, to Annabi yana karanta waɗannan surori. Kaga wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi juma'a, yayi idi a rana ɗaya. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim da kuma kutubus sunan gaba ɗaya. Akwai asar na Usman ibn Affan, shi ma tabbatacce ne. Asar na Usman ibn Affan wanda yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Sahihaini, yana cikin Bukhari da Muslim. Ubayd maula Abu Ubayd maula ibn Azhar yake cewa ya halarci sallar layya tare da Umar dan Khattab. Sayyidina Umar yayi sallah, yayi wa mutane sallah, sannan ya huɗuba, sannan ya ce ya halarci idi har ila yau tare da Usman ibn Affan, wato lokacin yana halifa. Yake cewa fakana zalika yawmal juma'a, kuma wannan idin sai ya zanto ranar juma'a ne, wato idi ya haɗu da sallar juma'a. Fa salla qabla al-khutbah, Yayi sallah, sannan kuma ya huɗuba daga baya. Thumma khataba fa qala: ya ayyuhan nas. Sannan Sayyidina Usman ya huɗuba ya ce wa mutane: inna hadha yawmun qad ijtama'a lakum fihi idani. A wannan rana idika bi sun haɗu, sun haɗar muku. Faman ahabba an yantazira al-jum'ata min ahli al-awali falyantazir, wa man ahabba an yarji'a faqad azintu lahu. Wanda duk wanda suka zo daga awali, awali ɗan garuruwa ne da suke gefen Madina, ba cikin garin Madina ba. Ce wanda suka zo daga awali, in sun ga za su jira mu yi sallar juma'a sannan su koma ga iyalansu su zauna su jira. In kuma sun ga za su tafi, to na yi musu izini, ba sai sun dawo ba. Wannan yana nuna cewa ya yi juma'a, duk da cewa a ranar aka yi sallar idi kuma ya yi juma'a. Wannan yana daga cikin hujjar wasu malamai da cewa wanda duk ba wanda za a ba wa izini sai wanda yake bayan gari yana jin kiran sallar juma'a amma yana da nisa. To lima, wato imam, shugaba kenan, yana iya masa izini ba sai ya zo ba. Akwai wanda suke da wannan ra'ayin cewa ba wanda aka ɗauke wa juma'a sai wanda liman, wato al-imam, shugaba, ya yi wa izini, duk da cewa wannan ra'ayi marjuhi ne, ra'ayi ne wanda yake marar ƙarfi. Akwai mursal na Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz an san shi ma ɗaya daga cikin halifofi, in ka ga dama ma ka ce yana daga cikin khulafa'ur rashidin da shi kansa, wato yana da ɗabi'u irin tasu saboda kwaikwayon siyasar Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu da yayi, kuma gashi jika ne da ya fito daga wannan salsala. To shi ma asar ɗinsa ya zo ta hanyar Ibrahim ibn Uqba, yake cewa ya ji Umar ɗan Abdul Aziz yana yin huɗuba a wata rana da idi biyu suka haɗu. Sai yake cewa: qad wafaqa hadha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An yi samu irin wannan dacen a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar ɗan Abdul Aziz ya ce an samu irin wannan dacen, idi ya zo ranar Juma'a a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce: man kana min ahli al-aliyati, wanda duk ya zo daga wajen Madina, wato daga awali, faman ahabba an yashhada al-jum'ata falyashhad. Wanda ya ga zai halarci juma'a, to sai ya zauna a yi sallar juma'a da shi, ko ya koma garin su, wato wasu ya dawo. Wa man qa'ada qa'ada min ghairi haraj. Wanda ya zaman sa bai dawo ba, to wannan ba shi da laifi. To wannan yana cikin Kitabul Umm na Imam Shafi'i da littafinsa Al-Musnad, sannan Abubakar Al-Firyabi, Ja'far Al-Firyabi a cikin littafinsa Ahkamul Idain, da Baihaqi a cikin Abdul Haqq Al-Ishbili. Ali ibn al-Madini yake cewa: fi hadha al-hadith aw fi hadha al-bab غير ما حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بإسناد جيد. A wannan babin, wato wannan mas'alar, akwai hadisai daban-daban da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da isnadi kuma mai kyau. To waɗannan su ne mafi kyan ingancin ruwayoyi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da aikin wasu daga cikin halifofinsa, kamar Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu. To malamai da suka zo, malaman mazhabobi guda huɗu, Malikiya, Hanafiya da Malikiya, Shafi'iyya da Hanabila, da suka zo wannan mas'alar, sai ya zanto Hanafiya da Malikiya suna cewa idan idi ya zo daidai da ranar Juma'a, to ba a yadda a wurin waɗannan malamai ko waɗannan mazhabobi biyu, idan idi ya zo daidai da ranar Juma'a aka yi sallar idi, suka ce ba a yadda ga wanda ba a yadda ga mutum don ya halarci sallar idi ba ya ƙi zuwa sallar Juma'a, sawa'un yana cikin gari ne ko yana wajen gari. Suna ganin cewa haɗuwar Juma'a da idi ba ta nuna cewa ka samu sauƙi. Suna ganin wanda za a yi masa sauƙi shine wanda liman da kansa, wato imam, ya yi masa sauƙi, amma kowa sai ya halarta. Amma su Hanabila abinda suke cewa, Suke cewa idan waɗannan idika biyu suka haɗu a rana ɗaya, idan mutum ya yi sallar idi yana iya zama ya yi sallar azahar a gidansa, ba sai ya je masallacin juma'a. Juma'a ta sare da kansa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sha'a an yujammi' falyujammi'. Nabi ya ba da ya danganta abin zuwa ga mashi'a, mashi'arka. In ka ga dama ka zo juma'a, haka Annabi ya ce. Da dole ce Annabi zai ce in ka ga dama ka zo ba, in ka ga dama ka yi zaman ka. Suna cewa isqatul juma'a, cewa an sarayar maka da juma'a, wannan sarayarwa ce ta halartar juma'a, ba sarayarwa ba ta wajibcinta. An sarayar maka da halartar ta ne, isqatul hudur ne, isqatul huduril juma'a ne, ba isqatul wujubiha ba. Abinda suke nufi wato kai kamar sauran masu uzuri ne, kamar mara lafiya misali da ba zai iya zuwa masallaci ba, sai aka yi masa uzuri da cewa to shikenan ya yi sallarsa a gida. An yi masa hanzari ne kan ba zai zo ba, amma ba yana nufin cewa babu wajibcinta a kansa ba. Saboda haka zai yi sallah a zahar, inda zai ja sallah, tunda suna cewa wanda sallar juma'a ta zama wajibi a kansa ba zai ja sallar juma'a ba. To shi inda zai ja sallah, sallarsa ta yi, kuma inda irinsa irinsa ne kawai za su zo a matsayin mamu, to shi ma juma'a ta yi. Kun gane, shi yasa suke cewa wajibcinta yana nan a kansa, sai dai an masa sauƙi saboda larurarsa. To amma duk da wannan su kansu Hanabila suka ce ban da liman, shi liman ba za ta faɗi a kansa ba, saboda in liman bai zo ba kaga ba juma'a, kuma ba lalle ne kowa a garin ya je idi ba, wani bai iya zuwa ba saboda wata larura, wani ya makara bai samu sallar ba, saboda haka kaga shi zai zo juma'a. To idan liman ya ki zuwa ko ya ce a rufe masallaci saboda shi ya je idi ba zai zo ba, to kaga ya haramta wa sauran kuma da ba samu idi ba sallatar juma'a. To shi yasa suka ce ban da shi, duk wannan sauƙin ba a yi wa liman ba, shi liman dole ya zo a yi sallah da shi, wanda sallah dan ba ko shi dole ne ko kuma liman dai liman zai zo, ai dole kai ma ladan ka zo, wa zai kira min sallah? Sai ko ni zan yi kiran sallah ta in yi sallah ta. Amma dai liman suka ce ba ladan ba, shi ma ladan ya kamata dai zo, ko ba dan ko ba za a buƙaci kiran sallah sa. Amma in ya ki zuwa ka ce ya saba wa Allah, ya saba wa liman ne kawai. Ai, amma su maza ba Shafi'iyya sai suka ce wanda suke kusa da gari, ba 'yan gari ba amma ƙauyukansu suna kusa da gari, in an yi kiran sallar juma'a yakan kai gare su, suna jin kiran sallar mai kiran sallah. To su wannan an halatta musu cewa suna iya barin juma'a in sun zo gari aka yi sallar idi da su suka koma, to suna iya abin nan su zo ba sai sun zo sallar juma'a ba. So sai a sassauta musu saboda ba a kusa suke ba, musamman a wancan lokacin da sai an yi tattaki, wanda baya da abin hawa sai ya taho a gaba, to su sai a yi musu rangwame. Amma waɗanda ba su ba, to dole ne ya zanto sun zo masallaci. Don haka za mu kula duka waɗannan mazhabobi guda huɗu ba wanda suka yi sassauci a game da barin juma'a ɗin dan an yi idi. Hanabila su suka yi sassauci, amma sauran uku duka ba su yi sassauci. Ballantana a ce ba juma'a ba azhar, wannan magana ma bata taso ba. To zan ba wa hukuncin a dunkule kamar yadda dalilai suke tabbatar da su kafin mu zo kan iskalin asar ɗin Ata daga Abdullahi ibn Zubair, wanda shi ne wasu suka riƙe a yanzu suke sarayar da sallar azhar, suke ba juma'a ba azhar. A yadda abin yake, idan idi da juma'a suka haɗu, to wajibi ne ga liman ya halarci sallar juma'a kuma ya tsayarwa da mutane sallar juma'a, da duk wani wanda shi ma bai samu halarta ba, bai samu halartar idi ba. Wajibi ne a kansa da duk wani wanda bai samu halartar idi ba su zo su tsayar da juma'a, da kuma wanda za su zo ko da kuwa sun samu halartar juma'a.
Saboda wancan hadisi na Iyas, sun samu halartar idi. Saboda hadisin Iyas ibn Abi Ramla da muka karanta a Shami. Saboda haka Juma'a la tasqutu bil Eid fi qawli 'ammati ahli al-ilm. Kamar yadda muka gani, mafi yawan malamai, jumhurin malamai, ba su ce Juma'a tana sarayuwa ba dan an yi idi. Ba sa cewa an sarayar da Juma'a duka. Akwai wanda Juma'a tana kansu, liman tana kansa, wani wanda bai samu sallar idi ba ya makara, ko wani dalili bai sa shi ya samu sallar idi ba, ko kuma ya yi bacci ya ɗauke shi bai je sallar idi ba, to shi Juma'a tana kansa. Don haka wajibi ne liman ya tsayar da sallar Juma'a domin waɗannan mutane. Wannan na ɗaya kenan. Amma su mamu waɗanda suka halarci idi, to tsayar da sallar Juma'a a gurinsu ba wajibi ba ce. To amma in sun zo fa yana da kyau, saboda ba komai ko ba komai za su samu lada ta sallar da za a yi, ai sallah ce za a yi, bautar Allah za a yi, saboda haka mustahabbi ne su zo, ko da kuwa ba ta zama wajibi a kansu ba, amma mustahabbi ce. Ana so musu wannan ladan, saboda haka su zo su samu wannan ladan, su ji huɗuba daga liman, su samu kuma shiga cikin rijistar mala'iku. Samu shiga cikin rijistar mala'iku da za su kai wato sunayensu gaban Allah subhanahu wata'ala, a yi musu duk tagomashin da za a yi musu. Saboda haka mutum ba zai haramta wa kansa wannan ladan ba in yana so. Wannan asar duka sun nuna haka waɗanda muka karanta a baya. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar da ke cikin littafin Fatawa na 24, shafi na 211, ya kawo ƙaululluka na malamai, sai ya ce alƙaulu thalis, magana ta uku cikin maganganun malamai, wa huwa sahih, ya ce ita ce kuma ingantacciya, anna man shahida al-eid saqata anhu al-jumu'a, wanda duk ya halarci idi, Juma'a ta sare da kansa. Lakin 'ala al-imam an yuqima al-jum'a liyashhadaha man sha'a shuhudaha. Amma wajibi ne akan liman ya tsayar da sallar Juma'a dan wanda yake son halarta ya halarta, wa man lam yashhad al-eid, da wanda bai samu halartar idi ba. Yace wa hadha huwa al-ma'thur 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar ita ce aka samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, da sahabbansa, ka Umar, kamar Sayyidina Umar, wa Uthman, da Sayyidina Uthman, wa Ibn Mas'ud, wa Ibn Abbas, wa Ibn Zubair, wa ghairihi, wa la yu'rafu 'an as-sahabati fi dhalika khilaf. Saboda haka liman ya tsayar da sallah, wanda bai samu sallah ba ya halarta, da wanda ya ga damar halarta ko da ya samu idi ya halarta, wanda ita ce sunnar da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai samu sallar idi ba, wajibi ne ya zo Juma'a, domin abin da zai sarayen masa da zuwa sallar Juma'a shine halartar sallar idi, kuma bata samu gare shi ba, kaga kenan Juma'a tana kansa. Haka nan wajibi ne akan wanda bai sallaci sallar Juma'a ba daga cikin mamu, haka nan da liman, su zo su yi sallah a ta Juma'a. Wanda bai samu halartar sallar Juma'a ba daga cikin mamu, wanda bai zo sallar Juma'a ba saboda ya yi amfani da sauƙin da aka bayar ya yi zamansa, wajibi ne kuma a kansa ya sallaci azahar. Wajibi ne ya yi sallar azahar saboda babu wani dalili ingantacce ƙarara wanda ya nuna cewa wannan farillar ta wannan lokacin ta faɗi da kansa. An fahimci wannan gabar? Ita ce gabar da ake ta wato ta surutu a kai. Wasu su ce in ka je sallar idi ba sai ka zo Juma'a ba kuma za ka yi azahar ba. Wasu ma har rufe masallatansu suke na Juma'a. In mutum ya zo a kore shi, ce ba sallar Juma'a ba sallar azahar. To ba haka ba ne. Wanda bai sallaci Juma'a ba, to dole ne azahar. Idan kuma za a yi sallar Juma'a a cikin gari, a unguwarku akwai masallacin Juma'a, za a yi sallar Juma'a.
To ba daidai ba ne ƙananan masallatai su kuma su yi jami'in azhar. Kowa ya sallarsa a gida. Tara iyalanka ka ja su sallah, wannan ba matsala. Ko a cikin kasuwarka, gaban shagon ka kai sallah, amma kada a zo masallatan khamsu salawat a buɗe su. Kun san masallatan khamsu salawat ai ba a sallar azhar ranar juma'a. To haka nan in dai za a yi sallar juma'a a inda kake, to ba za ku yi sallar abin don wannan zai hana mutane kuma halartar juma'a. Wannan fatawa Sheikh Salih Al-Uthaymeen ya yi ta cewa a gida kowa zai sallarsa. Sai mu zo kan asar na Ibn Zubair, wanda da shi ne wasu suke hujja game da cewa ba juma'a ba azhar, kawai idan ka yi sallar idi shikenan sai la'asar. Wannan asar na Ibn Zubair, wanda ya ruwaito shi shine Ata ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai kuma ɗaya daga cikin manyan malaman Makka a zamaninsa. Mutane uku ne suka ruwaito shi daga Ata. Akwai ruwayar Al-Amash Sulaiman ibn Mihran Al-Kufi, akwai ruwayar Ibn Jurayj Al-Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj Al-Makki, akwai kuma ruwayar Mansur ibn Zadan. Waɗannan su uku su ne suka ruwaito wannan asar, su ne hanyoyinsu suka fi dama-dama wajen ruwayar wannan asar daga Ata, shi kuma daga Abdullahi ɗan Zubair. Za mu kawo ruwayar Al-A'mash da farko, ita ce wanda Abu Dawud ya fitar a cikin Sunan ta hanyar Asbat ibn Nasr daga Al-A'mash daga Ata ibn Rabah. Ata ibn Rabah ya ce salla bina Ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair lokacin yana sarkin Makka, lokacin yana amiru Makka, ce ya ja musalla fi yawmi idin fi yawmi juma'atin awwalan nahar, ranar idi kuma ranar juma'a, farko farkon huduwar rana, bayan rana ta fito. Summa ruhna ila aljuma'a, bayan kowa ya koma gida lokacin juma'a ya sai muka tafi juma'a. Falam yakhruj ilaina, sai ya zanto Abdullahi ibn Zubair bai fito sallar juma'a, shi ne liman, sai bai fito ba. Fasallaina wuhdanan, sai muka yi sallah azhar kowa shi kadai. Wa kana Ibn Abbas bi Ta'if, a lokacin Abdullahi dan Abbas yana Ta'ifa. Falamma qadima dhakarna lahu dhalika, yayin da ya zo Makka sai muka gaya masa ga abu ga shiga abin da ya faru. An yi mana sallar Abdullahi ibn Zubair ya yi mana sallah ta Idi ranar Juma'a, mun koma gida lokacin sallar Juma'a ta yi, muka zo masallaci sai ki fitowa. To sai Abdullahi ibn Abbas ya ce asaba sunnata, ya dace da sunna. Imam an-Nawawi ya hassana wannan hadisi kuma ya ce hasanun aw sahihun ala shart Muslim. Sai dai abin da yafi ƙarfi mafi rinjaye cewa al-A'mash dallasa fi hadha al-isnad. A'mash bai ji wannan asar din daga Ata ibn Rabah ba. Al-A'mash ga wanda suke da ilimin hadisi su ce yana tadlis. Galibin ruwayoyinsa daga Ata akwai mutum da yake tsawa a tsakiya. Wani lokaci ya sa Habib ibn Abi Thabit tsakaninsa da Ata, wani lokaci ya sa Salama ibn Kuhayl, wani lokaci ya sa Amr ibn Murra, wani lokaci ya sa wasu. Saboda haka akwai wani mutum da yake tsakaninsa da Ata wanda bai ambaci kowaye ba. Imam Nawawi ya ce isnadin ta sahihi ne ala shart Muslim. Daga Ibn Jurayj yake cewa Ata yana cewa ijtama'a yawmu jum'atin wa yawmu fitrin ala ahdi Ibn Zubair. Wato a zamanin khalifancin Abdullahi ibn Zubair sallar Juma'a da Idi sun haɗu. Faqala, sai Abdullahi ibn Zubair ya ce idan ijtama'a fi yawmin wahid. Idika bi sun haɗu a rana ɗaya, fajama'ahuma jami'an fasallahuma rak'atayn. Ruba lafazin. Sai ya haɗa su biyun duka. Ya haɗa bai da me? Ya haɗa Idi da Juma'a. Sai ya haɗa su duka biyun ya sallace su raka'a biyu bukuratan Safe ولم يزد عليهما حتى العصر. Kun ga lafazin wannan yana ɗan bambanci da wancan lafazin. A ruwayar Abdurrazzaq a cikin Musannaf da sanadi sahihi daga Ibn Jurayj yake cewa Ata ibn Rabah yana cewa in ijtama'a yawmul jum'ati wa yawmul fitri fi yawmin wahid falyusalli rak'atayn qat. Idan aka samu idi, wato juma'a ta haɗu da idi, yace to yayi sallah raka'a biyu kawai, haythu yusalli salatal fitri thumma hiya hiya hatta al-'asr. Yayi sallar idi sannan ita ce din dai har la'asar, wato kenan ba azhar. Thumma akhbarani inda zalika qala, sannan sai bani labari yace ijtama'a yawmul fitri wa yawmul jum'ati fi yawmin wahidin fi zaman Ibn Zubair. Sai ci gaba da bani labarin cewa irin waɗannan idika biyu sun haɗu a zamanin Abdullahi ibn Zubair, idin Juma'a da kuma idin wato Al-Fitr. Faja'alahuma wahidan wa salla al-jum'ata rak'atayn bukratan salat al-fitr. Sai ya haɗa su duka biyu, sai ya sallar Juma'a da sassafe a matsayin sallar Idi. Kagar wayarsa ta saba. Kuma yadda wasu wani matanin ya nuna da ya fito ya yi huɗuba sannan ya yi sallah. Sallar wacce sallah ce ake fara huɗuba sai ya yi sallah? Juma'a ce. Ba idi ba. Eh. Wato da ya sallaci juma'ar, akwai waɗanda suke ganin ana iya sallar juma'a qabla zawal. Tana yi yana daga cikin waɗanda suke da wannan fahimtar cewa ana sallar juma'a kafin zawali. Saboda haka ya sallaci juma'ar a madadin sallar idi. Ya yi raka'a biyu, shi yasa a ruwayar ta ce ya yi huɗuba sannan ya yi sallah. To kaga wannan ya nuna cewa ya sallaci juma'a, ba za a ce ya sare yadda sallar azhar ba. Thumma lam yazid alaiha hatta salla al-asr, sannan bai ƙara komai ba har sai la'asar. Qala fa amma al-fuqaha falam yaqulu fi dhalika. Malamai da suka halarci sallar ba su ce komai ba, ma'ana saboda su sun fahimce shi. Wa amma man lam yafqah, amma wanda bai da ilimi, fa ankara zalika alai, sai suka ga aya zai yi haka, sai suka yi masa inkari. Yace walaqad ankartu alaihi wa walaqad ankartu ana alaihi zalika, ni ma in je Ata yace ni ma na masa inkari, nace ya zai yi irin wannan sallah, ya mana sallar juma'a. Saboda haka yace shi ma ya masa inkari. Shi yasa a waccan ruwayar yace suka yi sallah su su kaɗai, nan kuma ya haɗa ya musu sallah. Don waccan ruwayar ta farko, ruwayar Amash, har ma sun je gida suka dawo sannan sai bai fito ba. To a cikin waɗannan ruwayoyi shi yasa Ibnu Abdul Barr yace fi hadha al-hadith ittirab, ya masa hukunci da ittirab. To amma al-mahfuz wanda yake shine kiyayayye a cikin waɗannan ruwayoyi ita ce ruwayar Mansur ibn Zazan daga Ata yake cewa Ibn Zubair salla bihim al-Eid thumma salla bihim adh-dhuhr arba'a. Haka ya ruwaito daga Ata, ya musu sallar Idi sannan kuma ya fito musu sallar azhar raka'a huɗu. Kaga bai sarayar da duka sallolin ba, yayi sallar Idi sannan kuma yayi sallar azhar. Saboda wannan ruwaya ta Mansur ibn Zazan ita ce ruwayar da tafi inganci, ita ce ruwaya mafi inganci, domin ita ce take bayyana cewa yayi sallar Idi sannan kuma yayi sallar azhar. Sannan cewa ruwayar da take cewa bai fito ba, wato muka ɗauko ma ruwayar Amash da yake bai fito ba, bai fito ba baya nuna cewa bai azhar ba. An gane? Ya ce bai fito ba, mu ma muka yi sallar mu kaɗai. Saboda wannan baya nuna cewa ba a yi sallar azhar. Saboda ita kanta wannan ruwayar ba za ta taimaka ma waɗanda suke cewa ba juma'a ba azhar. Ibn Abdul Barr a cikin Kitabut Tamhid mujalladi na 10 268 yayi ta'liqi akan ruwayar Ibn Jurayj an Ata.
Yace fa dhahaba Ata ibn Abi Rabah ila anna shuhud al-eidain yawm al-jum'ah yujzi'u 'an al-jum'ah. Sai ya ce Ata ibn Abi Rabah ya tafi zuwa ga cewa halartar idi biyu, a halartar sallar idi zai wadatar ga barin sallar juma'a. Yace wa ru'ya anhu aidan annahu yujzihi wa in lam yusalli ghayra salati al-eid. Kuma har ila ya arwaito daga Ata cewa wannan sallar idin ta wadatar da shi koda kuwa bai wata sallah ba sai ta idin. Wala salata ba'da salati al-eid hatta al-'asr, kuma ba wata sallah da za a sake yi sai bayan azhar. Yace wa sai la'asar. Wa haka zalika Ali ibn Zubair, ya kuma hikaito wannan daga Abdullahi dan Zubair. Shine Ibn Abdul Barr ya ce wa hadha al-qawl mahjur, wannan magana an yi watsi da ita tintini tintini, ba wani malami ko wata mazhaba da ta karɓi wannan ta saba wa duka hadisan da muka karanta, wanda dukkan su sahihai ingantattu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar Idi kuma yayi sallar Juma'a, kuma ya ce wanda yake son yayi Juma'a ya tsaya yayi Juma'a. Sannan bayan yayi doguwar magana sai yake cewa laysa fi hadith Ibn Zubair bayanu annahu salla ma'a salati al-Eid rak'atayn lil Juma'a, wa ayyu al-amrayn kana fa inna dhalika amrun matruk mahjur. A ruwayar Ibn Jurayj babu nuna cewa ga inda yayi sallah raka'a biyu bayan Juma'a. Yace kuma dai me ya faru, wannan magana ce da aka yi watsi da ita. Wa in kana lam yusalli ma'a salati al-Eid ghayraha hatta al-'asr fa inna al-usul kullaha tashhadu bi fasadi hadha al-qawl. In ya zanto tun daga sallar Idi bai sake yin wata sallah ba sai ta la'asar, to wannan duka dalilai da ake da su na shari'a suna nuna cewa wannan maganar ba ta ciya ce, ba magana ce mai kyau ba. لأن الفرضين إذا اجتمعا في فرض واحد لم يسقط أحدهما بالآخر. Domin farilla biyu in suka haɗu ba zai yiwu ba ɗaya a ce babu ita, ɗayan ma kuma ta faɗi, dan ɗaya ta faɗi ita ma ɗaya ta faɗi. Farilla su guda biyu ne, akwai farilla azhar, akwai farilla juma'a. Za ka ce to babu juma'a, sai a ce to azhar ma ta faɗi. Wannan ba inda aka taɓa faɗar haka. To fa kaifa an yasquta fi fard li sunnatin hadarat fi yawmihi? To in ya zanto sallar azhar, wato in faɗuwar ta ba zai sa sallar abin nan ta faɗi ba, to ta yaya za a ce kuma sunna yayi sallar idi shikenan kuma farilla ta faɗi? Yace hadha ma la yashukku fi fasadihi zu fahmi. Duk mai fahimta ba zai ta baba ba akan bacin wannan zance. Wa in kana salla ma'a salati al-fitr rak'atayn lil jum'a faqad salla al-jum'ata fi ghairi waqtiha inda akthar an-nas. In kuma yayi sallah raka'a biyu bayan ya gama ya wato ya sake yin sallah raka'a biyu bayan yayi sallar idi, wato a matsayin sallar juma'a, to wannan ya nuna a gurin yawayawancin mutane yayi sallar juma'a ba a lokacin ta ba. To ga ruwayar Wahab ibn Kaysan, Maula Abdullah ibn Zubair, wanda ita ma tana cikin Sunanin Nasa'i, tana cikin littafin Ibn Khuzaimah da Mustadrak na Hakim, isnadin ta sahihi ne. Yake cewa ijtama idani ala ahdi Ibn Zubair fa akhraja al-khuruj fa akhara al-khuruj hatta ta'ala an-nahar. Idika biyu sun haɗu a zamanin Abdullahi ɗan Zubair, sai bai fito ba, ya jinkirta har rana ta ɗaga sosai, sannan sai ya fito fa khataba fa aqala al-khutba, sai ya fito kuma sai ya huɗuba, ya tsawaita huɗubarsa, thumma nazala fa salla rak'atayn, sai kuma ya sauko ya salla raka'a biyu. Wa lam yusalli lin-nasi yawma idhin al-jum'ah, a ranar kuma bai fito ya yi wata sallar juma'a ba. Fadhukira zalika li Ibn Abbas radiyallahu anhu, sai aka ga wa dan Abbas ga abin da ya faru. Abdullahi ibn Zubair bai fito da wuri sallar Idi ba, da ya fito ya doguwar huɗu ba, sannan kuma ya sallah, sannan bai sake fitowa sallar Juma'a ba. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce asaba sunna, ya dace da sunna.
Sai aka gaya Abdullahi dan Zubair cewa gashi gashi abin da kai mutane ba su ji daɗi ba, har sun je sun tambayi Abdullahi dan Abbas ga ansar da ya bayar, ya ce ka dace da sunna. Sai ya ce musu ra'aytu ibn al-Khattab wa ijtama'a ala ahlihi ilayhi fa sana'a hadha. Naga Umar dan Khattab shi ma an samu haɗuwar Juma'a da Idi a zamanin sa yayi haka. Wannan ita ce ruwayar Wahab ibn Kaysan Maula Abdullahi ibn Zubair, tana cikin Mujtaba da Ibn Nasa'i da Al-Kubra, Sunan Al-Kubra, sai Ibn Khuzaimah da Mustadrak na Hakim da Musannaf na Ibn Abi Shayba, kuma isnaduhu sahih, rijaluhu rijalu Muslim. Ibn Khuzaimah sai yake cewa to maganar Ibn Abbas da aka yi masa tambaya ya ce asaba sunna, Ibn Zubair ya dace da sunna. Yace tana yiwa yana nufin sunnar Annabi ko yana nufin sunnar Abubakar da Umar. Amma alal haƙiƙa duk sanda sahabi ya ce asaba sunna ko ya ce mina sunna, to yana nufin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa cewa mina sunna suna nufin sunnar wani sahabi ko wani daban, suna nufin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa inna ma arada tarkahu an yujammi'a bihim ba'da ma qad salla bihim salat al-eid faqat. Amma dacewar da sunna a nan, je Ibn Khuzaimah, menene ya dace da sunna? Mu kula, ya zo ya yi huɗuba sannan ya sauke ya sallah, sannan bai juma'a, bai fito juma'a ba. Shi ne Ibn Khuzaimah ce to abin da yake nufi ya dace da sunna shine rashin zuwa juma'a kawai. Anan ne ya dace da sunna, rashin yi musu juma'a, ba wani abu daban ba. Yace ba yana nufin gabatar da huɗuba ba, domin sallar idi ba gabatar mata da huɗuba. Sallar idi sai an yi sallah ake yin huɗuba. Saboda ka gabatar da huɗuba akan sallar idi wanda ya saba wa sunna. Kaga Abdullahi dan Abbas ba zai ce an dace da sunna, domin abin da ya tabbata daga Abdullahi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine taqdimus salati ala al-khutbati fil idayn, yana fara sallah sannan ya huɗuba. To haka nan rashin fitowarsa yayi limanci, shi ma wanda ijtihadin sa ne, fahimtar sa ce ta musamman, wato ta musamman, fahimtar sa ce da yake banta da ita. Domin sunnar gurin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shi ya fito yayi juma'a. An gane? Saboda haka Asabar sunna ba a wajen yaƙin limanci ba, a wajen sarayarwa da mutane wanda suka halarci sallar idi, sarayar musu da sallar wato juma'a, ita ce sunna, amma ba duka wasu abubuwan da ya yi ba. To shi yasa Ibn Abdul Barr a cikin wannan littafi At-Tamhid, mujalladi na 10 271, yake cewa maganar cewa a zahar da juma'a za su saraya daga kan mutum dan yayi sallar idi, ya ce fa qawlun bayyinul fasadi, magana ce wanda bacin ta a fili yake, wa zahirul khata'i, kuskuren ta a bayyane yake, matrukun mahjur, magana ce da aka yi watsi da ita tintini, la yu'arratu alai, ba a karkatawa zuwa gare ta. لأن الله يقول domin Allah yana cewa idza nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillah. Sanda aka kira sallah ranar juma'a, ku yi gaggawa zuwa ambatan Allah. To a nan ba a ware ranar idi ba da ranar da ba ta idi ba. Nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati kowace rana. Saboda haka al-athar da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama babu a cikin su abin da yake nuna an sarayar da juma'a gaba ɗaya, an sarayar da azhar gaba ɗaya. Abin da ake nuna, abin da suka kunsa shine an yi sassauci ga wanda ya halarci idi ba sai ya halarci juma'a ba. Abinda waɗannan mutane suke Ce kuma dole dole bayan wannan kuma sai ya zo juma'a. To shi ne ya ce ana akwai matsawa musamman ga waɗanda suke nesa, musamman a wancan lokaci kamar yadda kuka sani ba kamar yanzu ba, inda kai ɗan taki kaɗan sai ga sallar idi, ɗan taki kaɗan an ya galgala sallar idin ta koma sallar juma'a. Allah ya ganar da bayansa. To a wancan lokacin ba haka ba ne, a gari guda sai ka samu buɗe ake sallar idi, don haka da nesa za su taso. To akwai matsawa a ciki a ce sai sun zo a lokacin da aka sunnanta musu su yi farin ciki, su yi walwala, sai kuma a zo a tsare su bayan an tsare su ɗazun nan har an sallaci idi da su, kuma a sake dawo da su a tsare su, a ce kuma sai sun halarci sallar juma'a, su yi rashin sa'a su haɗu da wani limami mara kan gado ya yi ta fafata huɗu ba, ba ji ba gani, har mutane su fara gyangyaɗi, irin masu huɗuban nan ta awa ɗaya, awa ɗaya da rabi. To kaga abin ba zai daɗi ba. To shine yake cewa wa min sha'ani shari'i idza ijtama'a ibadatani min jinsin wahidin udkhila ihdahuma fil ukhra. Yana daga sha'ani wato al'adar shari'a, idan ibada biyu suka haɗu masu kama ɗaya, jinsi ɗaya, kamar wannan idi da wannan idi suka haɗu, to ko wanka biyu ce mace ce take da jaraba kuma take da al'ada, to in ta yi wanka ɗaya duka sai ya haɗe duka biyun, saboda ibada ce ta jinsi ɗaya, ɗaya sai ya ɗauke ɗaya. Wannan ita ce hikimar da ta sa aka ce wanda yake nesa ya zauna. Ina ga a taƙaice wannan shine jawabin, shi ma ya cinye darasin gaba ɗaya. Wanda bai ji na wannan ba to akwai tsoho shi ma yana iya komawa ya ji ko ya haɗa duka biyun nasa, akwai abin da a can babu a nan, wataƙila a nan akwai abin da babu a can. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada. Allah ya mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.